Ga waɗanda suka ƙirƙiri wannan shafi cewa komai ya zo daidai lokacin da ake buƙatarsa. Amma abin da muke so a yi amfani da wannan dama, an san babban yaƙi yanzu shine ya koma kafafen yaɗa labarai. Mai gaskiya nan yake shiga, mara gaskiya nan yake shiga, mai sanya yaɗa arziki ne yake shiga, mai sanya yaɗa tsiya nan yake shiga. Domin mu yi amfani da wannan kafa wajen yin abubuwa guda biyar. Na farko shine mu kare addinin mu, mu yaɗa shi, domin addinin nan namu shine gatan mu, shine darajar mu, shine kiman mu, ko ina muka je muna samu musulmi ne. Sannan na biyu, mu kare martaban mu a matsayin mu na Hausawa, Fulani, Yarabawa, Bare-bari, dukkan mu musulmi na duniya, da kabilan mu da al'adar mu da ƙasar mu da yankin mu, mu yi ƙoƙari mu kare mutuncin mu, kada mu yi abin da zama na mutunci. Sannan na uku, duk abin da za mu yaɗa ya zamo gaskiya ne, kuma ya zamo tabbataccen abu ne, kuma abu ne da zai taimaka wajen samun zaman lafiya da ƙara inganta tsaro da tattalin arzikinmu. Sannan mu ƙara wayar da kan matasa akan mahimmancin ilimi da karatu da sana'a da dogaro da kai. Mu karantar da matasa illar zaman banza da illar zaman inuwa biyu da illar kashe wando da illar ɗumama benci. A gaya wa kowa ya tashi ya karatu kuma ya sana'a. Kada mu jira cewa sai gwamnati ta ba mu aiki, domin gwamnati ba ta da kafar da za ta iya ba kowane ɗan Najeriya aiki. Adadin aikin nan yana da yawa, adadin masu karatu kuma ba shi da iyaka. Saboda haka kowa ya dage koyi wata sana'a ta hannu, kuma kan mu rena sana'a, kan mu rena dogaro da kai, kan mu rena yin abin da zai kare mutuncinmu. Sannan kuma mu yi ƙoƙari mu ga duk abin da za mu yi wanda zai taimakawa wato al'ummarmu ne wajen tallan al'adunmu. Wannan kafa ta kuma Allah ya mata albarka, Allah ya ƙara yaɗa ta, Allah kuma ya sa ta zama alheri ga musulunci da musulmi da ma dukkan al'umman da suke amfanuwa da wannan kafa baki ɗaya. Ba matsala idan mutum yana da hali, sannan a bayan nan ta mutunci ce, a bayan nan ba ta alfahari ba ce, a bayan nan ba mai tsada ce da za ta fi ƙarfin wani talaka sai ya ciwo bashi ba, a bayan nan ta rufe ƙa'idodi na musulunci. Ba laifi don ka sayo ‘yarka tasa ko ka sayo matarka tasa, tunda yayi ake yi. Amma abin da muke gudu abu uku. Na farko, a bayan nan ta zama tana da tsada. Kaga abin tsada ana cikin wannan hali na koma bayan tattalin arziki, ba kowa zai iya siya ba. Kaga masu samarin da za a matsa musu siya, kaga an ce su yi sata. Yanzu a ta kwashe masallatai, takalma a masallatai, a ta ɗebe kajin mutane da awaki don a je a farantawa ‘yan mata rai. Amma abin da muke gudu, ka a kallafa wa wanda ba shi da shi. Wani zai yana da ‘ya'ya mata biyar ko shida, kuma wataƙila shi ɗin ba zai iya abayan ba. Kuma ya ce samari su yi, su kuma samari wataƙila ba su da hali. Ko kuma samari in suka yi abayan nan sai an biya su farashin abayar. Dan zai iya cewa to tunda na miki abaya ki same ni a shago kaza, ko ki same ni a lodge kaza, ko ki same ni a hotel kaza. To kaga an yi abaya kuma an yi abin da bai kamata. Bai kamata mu bar 'ya'yanmu su tafi su je wajen samari ba. Domin akwai wata yarinya da muka taɓa samu a Kano, an mata cikin shege, kuma ba a sani ba aka yi mata aure da cikin. Da aka kawo ta ofis ɗina ina mata interview, sai ta ce a ranar sallah ne saurayin ta kai masa abinci, ta yi kwalliya, ta kai masa ɗaki, ya rufe ɗakin ya sadu da ita. Wannan shine dalilin shiga cikin, daga nan ne kuma ta samu ɗan shege. Aka zo aka yi da ita ta faɗi abin da ya faru ta ƙi. Da na sa mata suka koma gefe da ita suka tuntuɓe ta a hankali, sai ta ce wallahi ta tuno akwai saurayinta, ta ci kwalliya, ta ci ado, ta shafa turare, ta yi ƙunshi, ta yi kitso, ta ɗauki abincin sallah ta kai masa shago. Shikenan daga nan tashi ya kama hannunta kamar suna wasa, daga nan suka je suka yi alfasha, wanda sakamakon haka ta samu ciki, kuma iyayenta ba san da wannan cikin ba, suka yi mata aure da wani.